Girma Saidi Sharifi babana ne kuma wanda nake ƙoƙarin kwaikwayon abubuwa da yawa daga gunsa. Saidi Sharif Ibrahim, mai girma ɗan uwansa Sharifi, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To a bisa ƙa'ida ni in yana nan ba ni son yin magana, duk da yana yawan saka ni. To amma zuciyata tana cikewa ne da wasu haibobi. Babban abin da ya fi ƙayatar da ni ga mutane shine in suka ce suna kan hanya, to su tsaya a kan ƙa'idar hanyar. In ka ce kai sufi ne, to ba abu ne wanda aka yi shi fa ba bisa ƙa'ida ba, ba kuma abu ne wanda yake bai da ƙaidi ba ko bai da kama, akwai mazaharinsa. Saboda da ka ce kai sufi ne, to wannan mazharin ake ne. Shi yasa yawwa da a ce kuna sanin ya ake yi da za ku gane cewa ga yadda ake yi din. Shi duk lokacin da ake maka zancen annabi, to ba kuma sauran uzuri, ko da na cikinka ne. Kamata ya a ce shi annabin da kake ji shi ne ƙutul arwahi. Kullum za ka ji shehu yana faɗa, Allah ya sa ya zama ƙutu arwahina. Ni astaghfirullah. Shehu yana cewa ta khalla anil imani man laysa sadiqan ala hubbihi min kulli gadin wara'ihi. Ko a baitin gaba ya ce wallahi ko da wushashatu nafsul mar'i bainu jawanihi, ko da ranka da yake cikin kirjinka ka fifita sama da sanka da annabi, to ka bar layin imani. Wannan tafiyar fa ta gaske ce, yan uwa, ba wasa a ciki. Kuma a gurin manzan Allah kadai ake samu. Fa bahari siwahu malana fihi mashrabu. To wallahi sai dai Sharif Ibrahim, do dai ba faɗa nake ba, amma yau ta kama ni. Ina bin shi sosai. Akwai abubuwan ƙayatarwa, original ɗin sufi ne da ya kamata baƙiya da suka rage mana. Ni a irin ɗabi'ata ko in na san kai shirme ne zaka ga ina ɗagawa, zan taka in wuce, ba ruwana. An fahimta. Amma wanda na gan shi wannan yana da siffar abin da aka ce in an yi kaza za a zama kaza, kai ba na wasa. Har yanzu abin ya zama mana kaman saura, ya zama khayal, kaman ma babu inda yake. Ko kawai ya koma baki. Magabata ba da baki suka yi magana ba, wala aikinsu ne ya maganar da mutane, ko ba ma su suke faɗa ba. Saboda akwai jan aiki yan uwa. Na farko hadarar Allah ko sai ta cakuɗe wa mutane su gama rikici. Hadarar manzan Allah wanda shehu ya faɗa mana innaka mihrabul wujudi wa wajhuha ko wa innaka babul wasli lil mutahaqqiqi, ƙofar shiga wajen Allah kadai annabi ne. To shi sa shehu, idan kun fahimci shehu da kyau, za ku ga wato duk maganan ma'arifa da magabata suka yi a Allah a tazance, za ka ga shi bai ba. Ko ba haka ba ne? Matinun ganiyun ko wawa kafi ibadu ala amalid daraini hauzan ala hauzi, sai ce me ya kille kilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un muksirun wa akhu ramzi kazalika awsaful amini li'annahu ka awsafihi min duni farqin wala maizi. To shi shehu a gurinsa wato mazaharin yawa mazaharin al'amarin, to shine shi shehu inda ya gano. An fahimta? Saboda santa guda ɗaya ce, in kana neman yardar Allah, yardar wa za ka samu?
Ta manzo Allah. In kana son ka bi Allah, wa za ka bi? Ba wata hanya da ake tsallakawa abu Allah, dole manzo Allah za ka bi. Ko ba haka bane? To sai Shehu ya ce a'a, idan haka ne wannan abin, misali in ana son a kalli Ka'aba, ba gabas ake kallawa, a ce nan ce santar Ka'aba, ai ba Ka'abar ka gani ba ko? Amma in ka kalle gabas ka kadda ai Ka'abar ko? To haka annabi yake da Allah. An fahimta? In aka ce ga annabi, to komai da komai kenan. Komai a nan gurin a annabi komai yana nan, komai yana nan, yana cikin ibada ta mahalicci, yana kuma ɗaukan ɗawainiyar bayi. Imana yana cikin ibada ta mahalicci, don shi kaɗai ne abidi. Haka ma ka haƙura, huwal abdu haqqan al'anamu abidu. To dole annabi kake bi. To gaba shi sa in kun ji Shehu ya ce huwal kullu, ai gaba ɗayan ce a gurin, gaba ɗaya komai yana nan. Ko ba haka bane? A Ƙur'ani ba yake magana, ba wai da bakina nake ba. Ma ramaita iz ramaita, duk masana larabci walakin inna Allah sun san me ake nufi. Walakin inna Allah, ai walakin ce da inna Allah aka haɗe, ko ba haka bane? Walakin Allah rama, wannan ba tashbihi bane, ko ba haka bane? She kuma yace ramaita ka jefa, wa rabbi na rantse da Allah ma ramaita ba kai kai jifan ba. Fa innaha sifatu Jalalain lil jalili, sifatu Jalalain a lil kuma jalili ko? Innal ladzina yubayi'unaka, wannan Qur'ani fa yake magana. Inna ma ga wani ta'kidin ya, inna ma yubayi'una Allah yadullahi kuma la ilaha illallah. To daga nan za ku san inda ma zai maka rikici wannan halara ce ko? To gata daga Qur'ani ko? To anan ne za ku san annabi ne dukan komai yana nan, komai fa yana nan, komai yana gurin. In yana gurin halara tana nan, in yana gurin komai yana nan, in yana gurin ƙorama tana nan, in yana gurin famfo yana nan, in yana gurin ruwa yana nan, ko ba ruwan, ko ba haka bane ba? Mutum 500,000 suna shan ruwa ta haka. To kawai duka ce a nan. Eh, yana nan duka ne ai a nan. Na ma rasa yadda zan faɗa. Saboda kada mu yi da wasa. Ragowar da suka rage mana sadatu, wallahi kada mu yi wasa a janabin manzan Allah. Na rantse muku da Allah, a abin da Shehu ya nuna mana, bara an muku wani yare. Mu asalin ainihin tauhidi Shehu ya kai mu, ainihinsa ba tarkace, ba mu haɗa tarkace a cikin Allah ba, ko ba haka ba ne ba? Allah wahdahu. To mu an kai mu muƙamin ainihin wahadaniyar. Dan ka san a gurin Ahlus sunna akwai abubuwan da suke azaliyai, ko ba haka bane? Amma a gun Shehu ba haka bane. Ita ce maganar gaskiya. Ya raddance, ka san shi Shehu ba raddi yake sosai ba, sai dai ya ajiye ma baiti wata ranye gaba, ko ba haka bane? To kun san ba ni san in yi yaren mai faɗi, ina son na yi ci a ciccure ko? Amma abin da ya ce, a'a kai ba haka ake yi ba. Abin da ya ce ko ta zakartu man huwa lil wala kullihim qutu fa huma jarun wal Mustafa al qarmu fa huwa tajalluz zati ko? Fa huwa tajalluz zati ko? Nan ba a zo gurin ba, kakkan shiga rikici. Wannan ba zatul aliyatu sajidi bane. Eh mana, wannan jauharul fardu ne nan. An fahimta? To a gurin saura duka duk abin da yake jikin jauharul fardu azali ne. Shehu ya ce ba ku canka ba. A ba ku canka ba.
Fa malkul ali, to a gurin wasu wannan da'irar malkul ali din azaliya ce. Nan kuma Shehu ya ce malkul ali min ha, kaga ba azaliya ba ce. Kaza malakutu, da'irar malakutiyar mato daga wannan an fahimta. To annabi ne maksadi kawai gaba ɗaya. Don haka a tauhidinka sai ka sako da komai ƙarƙashin manzan Allah, ko banda Allah kawai a saman manzan Allah, amma komai yana ƙarƙashin manzan Allah. Ko ba haka ne? Wal farshu maudi'u, yawwa farshin ma yau tana da kursiyun da al'arshin yau, ko suna ƙasa, annabi yana ina? To ba samansa kawai sai Allah. Eh, ƙarƙashin takalmi ne ma Sharif yana magana, ba ma ƙarƙashin annabi, ƙarƙashin takalmin annabi. An bayyana wannan abun ba wasa ba ne, magabatanmu ba su yi da wasa a cikin annabi ba. Kada ku yi da wasa. Na rantse da Allah suturarsu gaba ɗaya annabi ne. Yanzu kuma an tafi neman kuɗi. Allah sarki, magabata ba kuɗi suka nema ba, kuɗi ne yake neman su. Ga dai su da za su dan baku labari, za a kawo kuɗi gidan Shehu Aliyu Harazimi a rabar, kuma ba a daina komai ba. Kowa kai ma ka san dai ba kuɗin ake nufa, kuma wallahi sai ya zo kuɗin, wallahi sai ya zo. Ai in ka tattare annabi to komai neman ka zai. Ai amma in ka juya wa annabi to shikenan, da abin da ka nufa ba annabi ba yana bitrain, zai iya wofintar da kai. Amma annabi bai juyarwa, kuma kana cankan gurin la ilaha illallah, wai baka zuwa Madinatu Kaula ka ga. Fakana ma'ashi wanti ashi bi zikrihi faqulu jiharan inna barhama qad ashaq. Wannan shine abin da aka dora mu. Saboda kada mu wasa da annabi, kada mu wasa da duk abin da annabi ya ce a yi. Ba wata ɓullalliyar wani abu da zai kai ka wajen wani abu saɓanin na annabi. Ƙarya ne. Duk abin da kaga ya nuno ma ba annabi ba, ka ce ƙarya ne, in ji ni. Ko? Ni ka zama taran na fi son irin wannan ɗan ƙaramin zaman, ban san ma mutane da yawa yanzu. Da yana mutane na gani barkatai, to da ba haka zan yi ba kuma. Abin da Shehu ya ce al'arifu indi ko man fana fi kaza fi kaza fi zati marratun a fi sifati marratayn fil asma'i thalath marratin, ko kai ba sai ka zaci wani dogon labari ba ne? Amma da ya marɗa giya ɗaya a cikin diwani sai ce fahu sifatun wasu mun wa zatun. Akwai ragowar aji ɗaya ma baka zo ba a can. Har yanzu kuma ba a zo Allah ba fa. To ya isa haka. Mun yi haka ne kawai don dai a san ba wasa a cikin wannan al'amar. Amma ka zo ana ta maka magana wai sunanta ma'arifa, ai minti 30 baka fahimci abu ɗaya ba. Wannan ba shi ba ne ba. Hanyar kuma da ake bi da gaske ake binta, akwai ragowar ta ga su Sharif. Ko ba haka ne? Amma saboda ba za a gansu sun iya rudani ba, ko ba za a tashi kura ba. Ni duk mai tasa kuran ma ban damu da shi ba, wanda ake ganin ba komai ni na san koman tana nan. Eh? To, zai ga idan ku muridai ko masu neman Allah kuka tafi gurin rudani, to wallahi gurin cikin rezozi kuka tafi, za su yayyanke muku kafafuwa sai ta sharɓar jini ku faɗi. Amma inda ake ganin ba abin, to a nan abin yake yanzu. Kan ka shiga tafiya ma a makance a sharaɗin Shehu Tijjani sai ka san komai. Ko ba ka bane? Sai ka san komai. Kuma kai da kake da Shehu Ibrahim ya zo ya maka ɗawaitu wasu hatul ɗariq ilal haqqi li kulli muridul wasli lil haqqi, amma sharaɗi bil haqqi. Li kulli muridul wasli lil haqqi, amma akwai sharaɗi bil haqqi. Ga duk mai son ya sadu da Allah amma da gaske. Akwai masu yi da wasa. Kan ku ce fa wani sabon abu ne. Ina nan ina yin zan yi Zan yi wannan ɗariƙa mai suna Tijjaniya a ma'aunin kitabu da sunna. Kakkuce akwai wani abu wanda yake a wajen koyarwar manzo Allah, har ma'arifa, har fana'ul fana'u, fana'ul fana'ul fana'u, duka akwai. An fahimta ko? Wasa suke yi ko? Ƙur'ani duka annabi ne, mala'ika Jibrilu ne yake gaya wa manzo Allah ko? To kuma hadisi kudusi da annabi zai ce qala Allah, wa ya gaya mai shi? Eh? Hadisi kudusi shi kuma ya gaya mai? Eh? Shi sa shehu sai wani karatu talawul fatal ma'amunu min indi rabbi farko, sai kuma ya ce mini mala'i Jibra'ilu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.